Bismillahirrahmanirrahim. Laifin mijina ne. Babi na 50. Da safe Aisha ta shirya musu breakfast mai rai da lafiya. Ya Faruk ya wuce ofis, dole shi sai ya sauke yaran saboda Ahmad ba lafiya. Kiran Dr. Din ta yi akan cewa su shigo su yi breakfast. Amma ƙememe Abu Yazid ya ce ba zai je ba. Duk yadda Dr. Din ya lallaɓa shi fa ya ƙi zuwa. Dole Din ya je ya karɓo musu. Aisha kuwa mamaki take, me ya hana Abu Yazid zuwa gidan nasu? Bayan kwana 2 suka shirya tafiya tare da Abu Yazid. Daga jin haka ya Faruk ya ce su tafi da Aisha. Dama yana son ya kai ta da kansa. Amma tunda akwai masu zuwa, hakan ya fi masa sauƙi. Don baya son barinta ita kaɗai. Anty Amina kamar za ta yi kuka suka yi sallama da Aisha. Suna tunanin rabuwa da juna. Ga little Aisha kamar ta tafi da ita gida. Yaran sai kuka suke za su bi Anty Aisha da Yazid. Da ƙyar aka lallaɓa su suka tafi. Ya Faruk ne ya kai su airport. Jirgin Emirates Airlines za su shiga, mai seat three a jere. Bayan sun shiga, Aisha ita ɗaya a baya, su kuma seat nasu na layi ɗaya. Don haka Dr. Din ya ce baya son ta zauna ita kaɗai. Don ya ga maza ne kusa da ita, shi yasa ya ce sai excusing wurin zama. Sun yi taking off, saukan dare za su yi a garin Abuja. Shiru suka yi, babu wanda ya yi wa ɗan uwansa magana. Ita ma ta share su, bata kula sa ba. "Ukti," ya kira ta a hankali ba tare da ya kalle ta ba. Ita ma ta amsa bata kalli ɓangaren da yake ba. "Ukti, fushi kike da ni?" "Wannan kai zan tambaya. Na ga kina avoiding ɗina. Na ga ko gidanmu ka daina shiga saboda ni. But Ukti, do you know how it feels? A ce kana da abin da kake so duk duniya, kuma wanda ka fi so duk duniya yana son wannan abun. Shin ya za ka yi idan ke ce hakan ya faru da ke?" "Bar masa zan yi, tunda duk duniya bani da kamar sa." "To ni na kasa. Zuciyata ta kasa haƙuri, Ukti. Ba zan iya sadaukar da ke ba." "But tun farko na faɗa maka ina da wanda nake so, right?" "Kin gaya min. But zuciyata bata aminta da hakan ba." "That's fine." Shiru ne ya biyo baya, ya juyo ya kalli ɓangarenta. "Ukti," rintse ido ta yi, ba ta son fitina. Ahmad ya cika rigima kamar wani ƙaramin yaro. Bata amsa ba, ya ɓata fuska. "Ukti," ta juyo tana ta sake kallon sa. "What?" "Ukti, shine ina ta kiran ki kina share ni." "Ya Ahmadi mene? Dan Allah ka bar ni na huta." "Ni ba zan bar ki ba." Abi ya dawo daga Lagos kenan. Bai samu flight da wuri ba, yana tsaye yana jiran drivers ɗinsa. Sai faman jan tsaki yake. Lokacin 11:30 PM, dare ya yi. Shi kaɗai ne a wajen, yana riƙe da briefcase nasa. Dawowarsa kenan daga wani meeting ɗin da suka yi, a gajiye yake sosai. Ɗaga kansa da zai yi hango da cikin hasken da ya mamaye wajen kamar hasken rana. Babu alamun duhu ko kaɗan. Murmushi take tana magana da Yazid, tana riƙe da hannunsa, suna jiran isowar kayansu, wanda Din ya tafi duba musu. Saura kaɗan numfashinsa ya ɗauke. Ta yi wani masifan kyau duk da cewa dare ne. Amma kyawun nata ya bayyana, ta yi rolling kamar Balarabiya. Ga baƙaƙen kayan sun amshi fatarta. Sai wani murmushi take tana dariya gwanin sha'awa. Cikin sauri Abu ya fara tafiya har ya ƙaraso inda suke. "Aishu," ya faɗa cike da mamaki. Kallonsa ta yi, fuskar ta ɗauke da murmushi, ta ce, "Abi, kai ne cikin dare haka? Aisha, yaushe kika dawo? Ya kake, ya family?" "Fine Aisha, please yaushe kika dawo?" "Yanzu shigowa ta ƙasar nan ka gani, ko gida ban ƙarasa ba." "To ki je mana ki kwana gurin su Khadija. Kin ga daga nan ma sai Adil ya samu ganin ki." "No, don't worry, already na yi booking inda zan sauka. Gobe zan wuce Yola insha Allah." "Haba Aisha, tun yaushe rabon da Adil ya sanya ki a ido? Ki tausaya masa please." "Idan ina buƙatar ganin sa zan je, Abi." "Aisha, kan laifina ya shafi Adil, please. Please let not talk about it, Abi, okay?" Ta faɗa tana kallon sa har cikin ido. Gaba ɗaya Abi ji yayi kamar ya rungume ta. Abu Yazid ne ya fara isowa cikin wani kallon up and down, ya ce, "And who are you, Mrs.?" Wani kallo Abi ya masa kafin ya maida kallonsa gare ta. "Wane ne shi, Aishu?" Murmushi ta yi ta ce, "Don't mind, baka san shi ba." "Uti, who is she? Let go please." Ta faɗa tana jan hannun Yazid suka fara tafiya. "Aisha, please ki saurare ni," Abi ya faɗa cikin wani yanayi mai ban tausayi. Take fuskar Yazid ta canja, ya jefa masa wani mugun kallo. Ya ce, "Mind your way please." "And who the hell you think you are, Abi?" Ya faɗa cikin ɓacin rai. Shan gabansa Abu Yazid ya yi, suna fuskantar juna daidai isowar Dr. Din. Da sauri ya ƙarasa yana, "Subhanallah, me ke faruwa haka?" "Ah, Dr. Din, ya Suleiman, kai ne ashe?" Din ya jawo Ahmad gefe, nan ya miƙa Abi hannu suka gaisa. Ya kake, long time?
Aisha tuni ta yi nisa. Abi ya juya yana kallon inda ta yi, da mamaki yake kallon Dr. Din ya ce, "Am tare kuke da Aisha ne?" Tambayar ya zo masa a bazata. Cike da nauyi da kunya Dr. Din ya amsa da, "Eh, yanzu muka yi landing, flight ɗaya muka shiga." "Ok," Abi ya faɗa yana masa wani irin kallon tuhuma. Hannu ya miƙa masa ya ce, "Well, see you, bari na ƙarasa gida, ni ma daga Lagos na fito." "Alright, take care." "Thank," Abi ya faɗa yana hararan Ahmad kafin ya juya ya tafi. Wane ne shi? Ban sani ba, kai me ya haɗa ku? Kawai ya zo yana takurawa Ukti da magana bayan ba ta so. To kai ina ruwanka? Kishinta nake Hamma. Wani kallo ya masa, take ya ji gabansa ya faɗi, amma bai ce komai ba. Har sai da suka fara tafiya kafin ya ce, "To tsohon mijinta ne." Waro ido yayi, "Are you serious? Dama ta taɓa yin aure ne? Da ka ɗauka yarinya ce ko? To yaronta ya kai Yazidu." Ya faɗa cikin wata irin murya saboda kalman ɗazu ya daki zuciyarsa. Kawai daurewa yake. To shi mahaukacin ina ne zai sake ta? Wannan kuma sai ka koma ka tambaye sa. Sorry Hamma, na ga kamar ranka a ɓace. Forget it. Tafiya suke babu wanda ya sake magana cikinsu har suka ƙarasa inda motoci suke. Already Aisha ta yi booking ɗin Bolt. Ya zo yana jiran suna zuwa suka shiga, ya ja mota ta ce ya kai su Transcorp. Dr. Din ya ce, "Ba za ki je gidana ba rabin rai?" Hararansa ta yi ta ce, "A kan wani dalili zan kwana gidanka?" Haba, ga Ahmad da Yazid, me zan yi maka idan ma tunanin da kake yi kenan? Ni ban ce za ki yi min wani abu ba, kawai ban zuwa. But gobe tare za mu wuce Yola ai. Why not? Ni dai a'a. Shikenan, na gode tunda ba a yarda da ni ba. Ni ban ce haka ba yaya. Wallahi idan baki je ba na san kallon da kike min. Hotel suka biya ya siyo musu abinci kafin suka ƙarasa gida. Aisha na kunna wayarta kamar jira Abi yake fara jero mata calls. Ta gaji ta saka a silent. Gidan nasa tsaf, babu datti ko kaɗan, three bedroom da guest room. Ya nuna mata ɗakin da za ta kwana, nan ya ijiye mata bag nata. Ya juya ya fice. Kulle ƙofa ta yi, daga nan ta shiga wanka ta fito ta shirya. Dama ba ta sallah, don haka ta sanya doguwar rigar baccinta. Ya zo ya miƙo mata ledoji. Zai tafi ta dakatar da shi. Yayana. Ya juya yana kallon ta. Yaya, me yake faruwa? Wa ya taɓa min kai? Lumshe ido yayi, take zuciyarsa ta fara sanyi. San me yaya, wa ya ɓata maka rai? Abi da Ahmad, ya faɗa a shagwaɓe. Murmushi ta yi, suka ce maka me? Suna kallon matata, ni gaskiya abubuwan Ahmad sun fara isa ta rabin rai. Me ya faru? Ki je ki kwanta ki huta, good night. Sai ka gaya min. To ki je ki ci abinci, zan dawo. Ok. Ta koma ta rufe ƙofar tana murmushi. Wato ya fara ɗago ƙanin nasa kenan, can musu su suka sani. Abi sai faman juyi yake bisa gado, gaba ɗaya bacci ya ƙaurace masa. Idan ya rufe ido fuskar Aisha kawai yake gani. Fauza ta kai hannu tana shafe shi, ya yi saurin ture hannun yana cewa, "Na gaji, please ki bar ni na huta." Gaba ɗaya hanyar da zai bi ya dawo da ita yake tunani. To shi wannan wanda yake nuna kishi a kanta waye shi? Ko dai ta yi aure ne bai sani ba? Kai ina, ga wani yaro a hannunta. Ko dai yaron mutumin ne don suna matuƙar kama da shi. Gaskiya dole gobe ya je gida ya san me ake ciki. Zai je kamun ƙafa, ya zama dole ya nemi mafita. Irin wannan kyau haka, gaskiya dole ya yi wani abu a kai. Ta ƙara kyau, ta yi fresh a jikinta. Jikinta ya yi ɓulɓul gwanin sha'awa. Kai Aisha. Rintse ido ya yi, Fauza tana kallon sa, haushi kamar ta shaƙe shi take ji. Gashi ta sha magunguna suna damunta. Babu yadda za ta yi. Ya nuna mata ya kwaso gajiya, ba zai iya taɓuka komai ba. Da safe zai fita aiki ya nemi excuse. Kafin nan ya musu booking flight ticket. Ya shaida musu cewa kowacce ta shirya, anjima za su tafi Yola. Da mugun mamaki Fauza ta ce, "Lafiya ko dai rasuwa aka yi?" Babu wanda ya rasu, za mu je gaida Hajiya. Gaskiya ni ba za ni ba, ka tafi da waccan. Uwar tawa ne ba ki son gani ko dangina? Ni ba haka ba kawai. To ya zama dole ki je, flight ɗin 12 za mu bi. Hararan Kadi ta yi ta ce, Hararan ta Kadi ta yi ta ce, "Idan baki san sunana ba ki daina ce min wacce, dan ni ba sa'ar ki ba ce. Idan na ƙi kuma me zaki?" Sai jiki ya yi tsami, ya san sarai. Tsit ta yi da bakinta, ya ja tsaki ya kalli Kadi ya ce, "Ki shirya kayan Adil, zan ɗauko su daga Seoul anjima." Ok darling, a dawo lafiya. Ya juya ya fice. Fauza kamar za ta yi kuka don ba ta son zuwa. Ta san dole za ta fuskanci ƙalubale cikin dangin nasa, musamman wannan mayyar yayar tasu ta tsane ta. Haka kawai matar ba ta mata ba. 8:30 Dr. Din ya fito falo, ya yi mamakin irin baccin da suka yi, gaba ɗaya sun kasa tashi.
Gashi sun yi missing flight ɗin safe, dole su jira afternoon flight. Ɗakin nata yake kallo, da alama dai bata tashi ba. Wanka ya shirya, yana son leƙa office amma baya son barinsa a gidansu. Ahmad ne ya fito riƙe da hannun Yazid, sun yi wanka cikin shirt iri ɗaya. Sun yi bala'in kyau a ciki kamar wasu Turawa, irin black American half kiss ɗin nan. Ga uban gashi. Murmushi ya yi, sun matuƙar basa sha'awa. Masha Allah, like father like son. Look good. Morning Hamma, morning, ya gajiya? Zama suka yi, Yazid na masa magana da Larabci. Yana ji kaɗan kaɗan lokacin da yake zama da mahaifinsu yana koya masa. Murmushi Ahmad ya ce, Hamma, haihuwa har yanzu shiru? Wallahi Allah bai kawo ba Ahmadi. Hamma, ko dai na bar muku Yazid idan kuka yi aure? Na ga ya saba da Ukti. Already I'm sure zai iya zama da ita. I will be happy idan hakan ya faru. To shikenan, Allah ya kai mu. Amin, bari na dubo ta ko ta tashi. Okay. Knocking ƙofar yayi, tana kwance bisa gado, ko wanka bata yi ba. She is weak, tunda ta fara farka bata ji daɗin jikinta ba. Hijabi ta saka ta buɗe ƙofa, cikin muryar shagwaɓa ta ce, "Good morning." "Morning amarya Hamma. How was your night?" "Alhamdulillah, but not fine." "Subhanallah, me ya same ki?" "Kawai like slight headache haka, ko stress ne ban sani ba. Sorry, jinin jikina. Taho ki breakfast." "Mm, ba yanzu ba." "Please rabin rai, ki fito ki karya, na baki magani ki sha. Sai ki huta kafin 11 mu tafi airport. Kin ga mun yi missing flight ɗin safe, kowa ya yi bacci." Turo baki ta yi tana murmushi. Turo baki ta yi tana murmushi ya ce, "Please mana, haba Baddona." To let me shower. "Okay my girl, sorry my woman." Murmushi ta yi ta rufe ƙofar, yana mata dariya ya juya ya fita. Duk kuwa ya kafe ta da idanu. Bayan ta zuba ne Yazid ya dawo kusa da ita ya zauna. Shafa kansa tayi tana murmushi. Yazid ne kaɗai ya yi breakfast mai kyau duk cikinsu, haka ita ma ta koma ɗaki ta haɗa kayanta. Har zuwa lokacin da za su tafi ya zo ya mata knocking ta fito suka wuce gun Bolt da ke jiransu a waje, suka kama hanyar airport. Sun yi lattin zuwa har an fara shiga. Haka suka ƙarasa a gurguje kafin suka shiga layi. Da ke domestic flight ne mai seat biyu Faro. Don haka Abi da Adil wajen zaman su ɗaya. Fauzi kuma da Kadi, dama Abi ne ya yi hakan don ya san ba ƙaramin aikinsa ba ne su kama faɗa akan zama kusa da shi, shi yasa ya raba faɗa. Aisha kuma seat number ɗinta kusa da na Dr. Din, sai Ahmad da Yazid. Abi na zaune kamar daga sama sai ya ga Aisha a first class suke gaba ɗayansu. Adil na ganin Aisha ya tashi a guje. "Ummuna." Ya ƙanƙame ta. Aisha kamar za ta yi kuka ta rungume sa. Ba ta yi expecting ɗin ganin sa ba. "Adil, ya kake?" Umma, I really miss you. Ina kika tafi all this while? Abi ya ce min kina school, yaushe za ki dawo?" Murmushin ƙarfin hali ta yi. Dr. Din ya miƙa ma Adil hannu yana masa wasa. Nan ya juya suka gaisa da Abi. Kadi kuwa murna take, nan ta tashi ta zo wajen Aishu. Abi kuwa sai kallon ta yake kamar ya cinye ta. Fauzi jiki ya yi sanyi, kunya kamar ta nutse cikin ƙasa, ko kallon inda take Aishu ba ta yi ba. Ahmad ya gaji ya ce, "Malama, na gaji da tsayuwa, a bani hanya please." "Oh sorry," ta faɗa, ita ma ta ma manta suna tsaye a bayanta. Ya wuce riƙe da hannun Yazid. Nan kuwa Adil ya ce sam sam da Aisha zai zauna. Dole Dr. Din ya haƙura ya bar masa seat nasa. Yazid na ganin Aisha da wani yaro, nan shi ma ya fara rigima akan cewa da ita yake son zama. Babu yadda Ahmad bai rarrashe sa ba, sam ya ƙi, har ya jawo hankulan jama'a. Din ne ya riƙe masa hannu ya fara lallaɓa shi. Da ƙyar ya amince ya zauna kusa da Dr. Din, don haka dole Ahmad ne zai zauna da Abi. Ransa ya mugun ɓaci don tun jiya da aka fara faɗa masa cewa Abi ne tsohon mijinta, gaba ɗaya ya ji ya tsane shi. Babu wanda ya yi wa ɗan uwansa magana, haka suka zauna, shi kansa Abi haushin abin yake ji. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.